A yau muna ɗauke da bayani mai matuƙar ban sha'awa da burgewa dangane da yadda za ku iya amfani da AI domin samun ci gaban sana'a da ayyukanku na yau da kullum. A duniyar yau mai fuskantar sauye-sauye kowace rana, gudanar da aiki cikin hikima yana da matuƙar muhimmanci. Domin neman haɓaka ƙwarewarka, wato professional development, samun mafi kyawun aiki ko sauwaƙe ayyukan yau da kullum, fasahar AI na iya taimakawa matuƙa wajen cimma haka. Domin sanin yadda ake amfani da AI wajen aiki a cikin hikima, a biyo mu a cikin wannan bidiyon. Ni ne Albashir Ishaq Ibrahim, kuma ina muku barka da sake saduwa a cikin wannan tasha. Abu na farko, bari mu fara da gano fasahar AI da ke kusa da mu, waɗanda aka riga aka shigar cikin manhajoji da muke amfani da su a yau da kullum, kama daga Facebook, Instagram, Messenger da kuma WhatsApp. Daga buɗe manhajin WhatsApp, aka ga alamar Meta AI a sama wajen bincike, wato search, da kuma ƙasa wajen fara muhawara, wato ɓangaren chat kenan. Duk wanda aka zaɓa a cikin biyun nan, kana da ikon shigar da tambaya ko ga zaɓa daga cikin jerin fannoni kamar na wasanni, kiwon lafiya, tafiye-tafiye da sauransu domin bincike a kansu. Cikin chat kuma, wato fagen muhawara tsakaninka da wani ko kuma a group, za ka iya neman taimakon AI da shawara ko neman bayani ta hanyar rubuta alamar at, sai a fara rubuta Meta AI. Daga nan Meta AI zai bullo, sai a zaɓe shi. Haka zalika sai a rubuta tambaya ko izini dangane da muhawaran da ake. Nan take bayani zai fito wanda AI ne ta samar da shi. Domin samar da hoto, shi ma sai a shigar da @MetaAI, a ba da umarnin hoton da ake so, Meta zai bullo da hoton a cikin jerin chat. Wannan tsari akwai irin shi a duk manhajojin kamfanin Meta. A Facebook za a iya samun shi a wajen search da Messenger. Haka kuma a Instagram shi ma ta hanyar search ko Messenger, wato manhajin aika sako. Kuma yadda ake amfani da shi akan manhajojin duka ɗaya ne. Abu na gaba shine sauke manhajojin muhawara na AI akan wayarmu ta hanyar manhajin Google Play Store. A yayin da za a sauke wayannan manhajoji daga Play Store, yana da kyau a yi taka tsantsan wajen bambance manhaji na asali daga rudanin jerin makamantarsu ta hanyar la'akari da kamfanin da ya kera su kamar haka. ChatGPT za a ga OpenAI, Gemini za a ga Google LLC, Copilot za a ga Microsoft Corporation. To shi kuma Meta AI, lokacin yin wannan bidiyo babu shi akan Play Store, sai dai cikin manhajojinsu kamar yadda muka yi bayani a baya, ko kuma idan an ziyarci shafinsu na meta.ai. Domin samun sauƙin bincike, sauke wayannan manhajoji kan wayoyinmu yana da amfani. To bari mu duba su ɗaya bayan ɗaya. ChatGPT da Gemini a yanzu suna ɗauke da tsarin muhawara ta murya, wato voice mode, wanda zai iya ba da dama a yi fira da manhajin nasu na AI kamar yadda ake yi tsakanin mutum da mutum kamar haka.
The tech industry is constantly evolving, so staying ahead of the curve is crucial for career development.
To sai a yi ƙoƙari a gwada wannan fasaha domin mu'amala da AI ta wannan fuska yana da matuƙar burgewa sosai. To a taƙaice mun ga yadda ake amfani da tsarin Meta AI a cikin manhajojinsu da muke amfani da su a yau da kullum. Mun gane mahimmancin sauke manhajojin AI a kan wayoyinmu. Mun gwada yadda za a iya muhawara da ChatGPT da Gemini ta muhawara, wato voice mode. A darasi na gaba za mu kutsa cikin abin da ake kira prompt engineering, wato ilimin yadda ake shigar da ingantacciyar tambaya ga AI domin samun nagartattun amsoshi da bayanai kamar yadda ake buƙata.
Domin samun bidiyo irin wannan, a danna mana subscribe, a yi liking kuma a yi sharing.